أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau ga mu ɗauke da wani babban sirri mujarrabi ga 'yan soyayya, maza ko mata, zaurawa ko 'yan mata ko samari ko dattawa ko tsofi, ga wanda yake so, ko iyayen gida ko manajoji ko shuwagabanni ko kuma wani wanda kake so ya kama sanka, saboda ka san akwai wanda kake buƙatan alherori a gurinsa kuma baya son ka. To kana buƙatan ya so ka, ko kuma soyayya ta jama'a. Ko kuma wanda yake neman soyayyan jama'a, kamar yana buƙatan wani shugabanci kenan, ko ɗaukaka kake nema a ofis ɗinka, ko kuma ɗaukaka kake nema a ma'aikatanku a ƙara maka girma, ko kuma igiya kake so a ƙara maka a hukumance. To alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sirri zai amfani wajen kala biyar ko shida. Wannan sirrin aniyar da muka fito da shi za mu gaya, amma yanzu dai gaskiya abin da zai samu za mu gaya kashi ɗaya daga cikin wa'annan. Yanzu dai za mu fara yin magana game da soyayya ɗin saurayi da budurwa ko matan aure da mijinta. Ka san akwai ƙarancin soyayya, akwai yarinyar da in ka aure ta malam, kafin ku yi auren kana masifan santa, amma da ka an yi auren sai ka ga gaba ɗaya abubuwa ma sun canza gaba ɗaya, kai ka ji ma ka tsane ta. Wa'ansu da yawa tsanan matan suke, ka rasa me dalili. To asali jini bai haɗu ba kuma ba a yi bincike ba aka haɗa wannan aure. Shi yasa gargaɗin mu ga masoya, kafin ka fara soyayya da mace yana da kyau a ce kana yin bincike wa malamai, suna ma bincike, suna ganin wannan auren ya yake, arziki ne ko ba arziki ba ne, akwai alheri ko ba alheri, ko kana da kuɗi ko wacce in ka aure ta sai ka talauce. To don haka 'yan uwana samari, 'yan uwa samari, a kiyaye, a rinƙa dubawa, kar a bi son zuciya da izinin Allah. To alhamdulillah, wannan sirri dai kamar haka: wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. To sirri ne kamar haka, duk da mun yi magana mun fito da shi da niyan kashi biyar za mu gaya, amma zuwa yanzu kashi ɗaya zai samu da izinin Allah, saboda yanayin uzurrurruka, wanda kuma ya ga matsu ya neme mu insha Allah. To wannan sirri dai kamar yadda ake ganin shi hakan nan, ana rubuta shi a allon ƙarfe ne. A cikin wannan allon ƙarfe ake samu a rubuta wannan sirri. In aka rubuta wannan sirri a allon ƙarfe, cikin wannan gurare da aka buɗe za a sa sunan yarinyan da sunan mahaifiyarta. Za a ɗora wannan allon ƙarfe a wuta, ana wurdin a kan gaushi, ana wannan wurdi na wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina, law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Iya nan kenan. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Zaka iya walakin Allah allafa bainahum har ka kai ƙarshen aya. To alhamdulillah, yanda ake ganin wannan sirri mujarrabi ne ko mai ƙarfin gaske insha Allahu game da haɗa soyayya. Za ka ja lazumin nan ne ƙafa 3313, wannan allo yana kan wuta. Za ka shafa wa allon turaren ɗan duwala. Za ka ɗiga a kan rubutun da kai sunan nata. To da izinin Allah wannan jawo hankali ne na soyayya ma na ɓangaren jinni. To wallahi da izinin Allah za ka ga mahaukacin soyayyar da zai zo kanta gare ka. Tsawon kwana 3 ake jan shi. Kullum za ka ja 3313 tsawon kwana 3. Amma ana yanka masa jajayen zakaru guda uku, shekararru, wanda ka tabbatar shekararru ne. To inda kai wannan kawai malam ka zuba wa Allah ido, kan ka gama ma kawai za ka ga tana neman ka. Akwai saurayin da yarinyar ba ta neman sa, akwai budurwar da saurayin baya neman ta kwata-kwata, ta fita da karansa, shi ma wata kuma kwata-kwata shi ya fita da karen nata. To insha Allah duk wanda ya samu wannan sirri da izinin Allah zai iya haɗawa.
Kuma ba wai haɗa sirri mun ba, muna ba da sirri mujarrabin mutum ya zo ya ce ya haɗa bai ba, gaskiya shi ne bai iya haɗawa ba, shi ne bai san yadda zai ba, kuma ba zai iya cire kuɗi ya ba da a masa ba. To kaga ya bi babu uku ba ko ɗaya, ya sha wahala shi kuma bai amfani ba. Gwanda kaga ma ka biya a maka ɗin ma ya fi sauƙi kenan. To Allah dai ya ba mu dacewa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.